الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ساوي أسالنت. ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تعرفنا بها إياه. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani da muke yi a cikin wannan wata mai alfarma, zama na biyar insha Allah tabaraka wa ta'ala, wanda tafsirinmu muna cikin Suratul Baqara, wanda muna roƙon Allah ya bamu albarkan wannan wata, ya bamu albarka Alƙur'ani, ya sa muna daga cikin wanda Alƙur'ani zai ceta, albarka Annabi alaihi salatu wassalam. Kamar yadda muka saba, insha Allah tabaraka wa ta'ala, za mu fara gabatar da tafsirinmu da amsa wasu tambayoyi gwargwadon hali, abinda Allah ya sanar da mu insha Allah tabaraka wa ta'ala. Daga nan kuma sai mu ɗora bi iznillah tabaraka wa ta'ala insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala Sayyidil Mursalin. Tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum malam, don Allah wace shawara za ku ba wa musulmai kan jam'iyyar da ya dace su zaɓa, wato a 2023 kenan?
To, alayi halin wannan tambayan ina ga ba iri na ya kamata a yi wa wannan tambayan ba, ya kamata a tambayi manya-manyan waɗanda suke kusa da gwamnati da sauransu da malamai dai manya-manya. Ala ayyi halin wannan shine. Amma kadiya ta farko, ina jin ra'ihar wanda ya yi wannan tambayan watakila Allahu alam ya kasance ɗan izala ne. Dalilin da yasa na faɗi wannan maganan, ya yi haƙuri in mai tambayan ya ji ni, in ba ɗan izala ba ne ya yi haƙuri. Abin da yasa na yi na ce haka saboda watakila zato ne nake yi. Jiya ne ko shekaran jiya, Profesa Ibrahim Makari ya yi magana akan cewan siyasa ɗan Najeriya ya kamata kanmu, 'yan Najeriya kanmu ya waye, mu daina amfani da jam'iyya. In ma wasu sun zo suna nuna mana wannan jam'iyyar ce ta zalunce mu, PDP tana nuna APC ta zalunce mu, ko APC tana nuna PDP ta zalunce mu, to za ku samu wato duka 'yan jam'iyyan mutane ɗaya ne, wato fuska biyu ne a jikin kwabo ɗaya, dukkansu ɗaya ne. In waɗannan suna zargin waɗannan macuta ne, to dukkansu macuta ne, saboda 'yan wannan ne suka koma nan, kuma gobe ma bamu da amincin waɗannan za su iya fita su koma nan, kamar yadda profesa ya faɗa. To kaga yanzu ya ce mu kar mu yi zaɓe na jam'iyya, mu duba cancanta, mutumin da ya cancanta a zaɓe shi, ba ruwanmu da jam'iyya. Kuma wannan shine ra'ayi madaidaici, muna tare da shi. Yanzu sai aka mun wannan tambaya, aka ce wata jam'iyya ya kamata 'yan Najeriya su zaɓa, sai na zo na ce su zaɓi PDP misali. Sai to kaga abin da za a yi, sai a yi quoting ɗin magana na, a yi quoting ɗin maganan profesa cewa shi ya ce kar a zaɓi jam'iyya, ga kuma Abul Fati ya zo ya ce a zaɓi jam'iyya, sai ka ji ana cewa ɗalibin Sheikh Profesa ya yi mai rashin kunya ko ya yi kaza. To ala ayyi halin sai sa na ji kamar ra'ihan ƙila ba ɗan ɗariƙa ba ne ya tambayan. To amma ni ra'ayina shine ina tare da profesa, waɗannan jam'iyyun gaba ɗayansu macuta ne, gaba ɗayansu macuta ne, wallahi tallahi. Kuma jama'a, ni shawaran ma da zan ƙara akan profesa, bayan kar ka zaɓi jam'iyya, kar kuma 'yan Najeriya ku ƙara yadda a cutar da ku da ku zaɓi da ku yi zaɓe da sunan addini. Wallahi tallahi wannan cuta ne. Wannan abin ya daɗe yana cutar da 'yan Najeriya, ya daɗe yana cutar da mu. Zaɓe da sunan addini, ƙasan nan constitution take amfani da shi, ba Alƙur'ani take amfani da shi ba. In ka samu vice president musulmi, ka samu president musulmi, vice president ɗinsa zaka ga Kirista ne, kamar yanzu yanda ake fama da shi. In president Kirista ne, vice president zaka gan shi shi kuma musulmi ne. Haka ake tafiya abin. To idan an zo ana ta cewa a zaɓi, ka zaɓi musulmi, ka zaɓi musulmi, sai ana kawo unwanin musulunci saboda zalunci. Alhali a cikin musulman nan ana samun azzalumai, wanda ana samun wanda ba musulmi ba ma sun fi su adalci. To irin wannan amfani da ake yi da sunan addini a mai da mutane wawaye, To ya kamata mu waye a kai. Ni ina ƙari bayan maganar da Profesa ya faɗa, 100% muna goyon bayansa. Duk waɗannan jam'iyyun zalunci ne kawai, azzalumai ne a ciki. To kuma muna gaya wa mutane babu amfani da sunan addini, domin in ka yadda aka yi amfani da kai da sunan wai kai malamin ka shine malamin addini, ya san me yake yi, ya gaya maka ga wane da sunan addini ka bi, Allahumma da sharaɗi ɗaya, sai dai in wanda ya nuna maka ya ce maka ga addini kuma ga adalci, to na'am, wannan kan ya fi komai, ga addini ga adalci. Amma baka san adalcin mutum ba, haka kawai ka zaɓe shi. To ai gashi da irin sunan cewan wane wane namu ne da sunan addinin, me suna addinin, me wanda yake amfani da sunan addinin me ya tsinana fiye da wanda baya amfani da sunan addinin? Babu. Mu ni dai ina magana akan kaina, gwamma mun mulkin baya so 100,000 akan mulkin yanzu. Wannan ra'ayina ne, ra'ayina ne, yawa, ra'ayina ne. Gwamma mun mulkin baya akan mulkin yanzu. Ko mulkin bayan nan ba mai addini bane yayi, amma gwamma mun shi, ba musulmi bane, amma gwamma mun shi, na fi jin daɗin wannan. Wannan shine magana. Dalilin da yasa nake faɗan haka, in ka yadda a raina maka hankali, to ka tuna hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan sahabbansa, ya naɗa musu wani balansari ya zama shugabansu, ya ce su bi shi, su yi mai, su yi bi umarninsa, su ƙi haninsa, su tsaya tare da shi. Haka manzo Allah ya gaya musu alaihi salatu wassalam. Wannan shugaban da ransa ya ɓaci sai ya ce ba annabi bane ya ce, Bukhari da Muslim ne suka rawaita hadisin, Bukhari da Muslim, ba manzon Allah bane ya ce duk abin da na faɗa ku bi ni? Suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa. Sai ya ce to ku je ku nemo kiraren wuta. Kaga ai da addini ya musu amfani, ya ce ku je ku nemo kirare na wuta. Suka je suka nemo kiraren wuta, aka kunna wuta tana ci balbal. Ya ce musu ku faɗa. Wasu suka tafi za su faɗa daga cikin sahabbai fa, wasu kuma suna riƙe yan uwansu suka ƙi su je su faɗa. Sai suka ce ai mun bi manzon Allah ne saboda mun ga annabi ya cece mu, da za mu faɗa wuta annabi ya cece mu, ya kai kuma zaka ce mu faɗa wuta? Da aka je aka gaya wa manzon Allah, mai manzon Allah ya ce? Ya ce musu ai ni na ce ku bi shi, ni na yi muku umarni. Ni manzon Allah sai ya ce wallahi law dakhalu ma kharaju minha ila yawmil qiyamati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka manzo Allah ya faɗa, ya ce da sun shiga wannan wutan sun bi shi da sunan cewan annabi ne ya ce su bi shi, manzo Allah ya ce wallahi da ba za su fita daga wutan ba ila yaumil qiyamati. A wani ruwaya ma na Bukhari, ma kharaju minha abadan, ba za su taba fita daga cikin wuta ba, sun zama yan wuta kenan. Manzo Allah ya ce inna mata'atu bil ma'ruf, ana biyayya ne akan abin da ya zamanto na ma'arufi mai kyau. Ba haka kawai wani ya je ya laf duk fa a ƙasar nan ba fa mun mance ba fa, su Yarima Bakura da suka zo za a yi shari'ar musulunci, za a yi kaza, aka dinga kama talakawa wanda basu ji ba basu gani ba, aka giggille musu hannu. Amma duk barayin gwamnati masu sata da biro wa ko tari an yi akan wani, ina magana shari'a ba ta ruguje ba, duk ƙarya ne, saboda ba a biyo da shari'an a kafa ta ta yanda ya dace ba. To ƴan uwa, mu zamanto kanmu a waye, kar ya zamana kawai ana zuwa ana mana ƙaryan wallahi mu musulmi za mu zaɓa mutum, kawai an je an bashi kuɗi ya cika aljihunsa da shi da iyalansa, ya fita duk ƙasar da yake so, ya ci abin da yake so, ya kwanta inda yake so. Kai kuma ya barka sai ya zo masallaci, Allahu akbar, musulmi dan uwanmu wane ku zaɓe shi, Allahu akbar. Sai an hau kuma sai kaga abubuwa sun jirkiɗe, sun zamanto maka wani iri. Dan haka mutane ku zamanto a waye. Ba mu ba siyasan jam'iyya, ba mu ba siyasan da sunan wani wai shi musulmi ne, sai in mun tabbatar adali ne. Magana kuma a fili take, musulmi in ya shiga cikin kabari shi kadai musuluncinsa zai amfana, arne in ya shiga cikin kabari shi kadai arnancinsa zai cutar. Amma idan na zaɓi musulmin da bayi da adalci, to rashin adalcinsa da zaluncinsa zai zo ya cuce ni. Idan na zaɓi arne mai adalci, adalcinsa zai amfane ni, ba ruwana da arnancinsa, wala taziru waziratun wizra ukhra. Amma tun da ya zama shugabana, in yana min adalci shikenan. Wannan shine mutum magana. Dan uwa mai tambaya, ka yi haƙuri na ƙara haske a kai. Babu batun cewan wai yanda ake faɗa, Profesa Ibrahim Makari, Allah ya saka mai da alkhairi, ya ce kar a yi zaɓen jam'iyya. Na'am, kar ku yi zaɓen jam'iyya. Kuma ko adalin ne yanda ya faɗa, ku tabbatar sai kun ga yana da wato wani experience, amma ba da sunan wane mai gaskiya bane shikenan daga kuma mun zaɓo gaskiya mun zamanto gasassu. Har yanzu ana nan ana ta abubuwa sun rikice kawai. Malam, Allah ya sauke, Allah ya sauke, insha Allah, Allah ya ba mu sa'a. Wannan kuma shine. Sannan afwan, akwai wani hadisi da na tuno na ƙarshe Da nake son in yi wa mutane ishara da shi a nan shine, kar ka zamanto mai wayo, ai ta mara wayo ana cutan ka wai da addini. Wasu suna maka wayo, suna karɓe kuɗaɗe, suna sa aljihunsu, su lura da kishin ka na musulunci, su sa ka ka cuci kanka. In ka zaɓi wanda ya zo yana ƙona maka aya a hannu, to wallahi ko an je lahira ba ruwan Allah da cewan waɗannan malaman su suka saka. Kai ka mai da kanka wawa, kai ka mai da kanka wawa da gangan, kai ka mai da kanka wawa. Yawwa, kawai ka fito ka duba mutumin da zai maka adalci. Ƙasan nan ba ƙasan wani addini ba ne. Zaɓi mutumin da zai maka adalci daga ko ina yake, ka ɗauke shi. Kuma yanzu ta yadda za ku gane in mutum ya zama na bai da wayo, akwai hadisi, Annabi ya taɓa auren wata mata alaihi salatu wassalam, sallallahu alaihi wasallam, tana daga cikin ummatul mu'minina, Allah ya yarda da ita. Manzo Allah da ya auri wannan matan, a daren farko ran da ta tare a gidan Annabi, a ranar manzo Allah ya sake ta. Ko kun san meye dalili? Radiyallahu anha, ummuna ne, mahaifiyarmu ne, amma kuma sai ta yi wani abu da bazan ya zan ce ne kan na yi suwul adabi, sai in ce rashin wayo. Tana zuwa, matan manzo Allah sai suka ce mata, ai Annabi yana son wata kalma, in ya zo zai taɓa ki, zai miki addu'a, ki ce a'uzu billahi minka, a'uzu billahi minka. Ita kuma sai ta ɗauka, baiwar Allah, sai ta ɗauka. Tana zuwa, Annabi ko ya ka zai taɓa, ta ce a'uzu billahi minka. Annabi sai ya ja da hannunsa, sai ya ce izabi ila ahliki laqad usti bi ma'az. Ya ce shikenan, tafi, na sake ki, aikin nemi tsari da wanda ba a neman tsari da shi face sai an samu abin da ake so. Annabi ya sake ta, ya sarraha ta. Me ya jawo? Matar manzo Allah ne radiyallahu anha, Allah ya saka mata da alkhairi. Amma me ya jawo wannan? Bin shawaran waɗancan da suka bi, ki ce a'udhu billahi minka. To kar ku zamanto masu wayo, kawai a zo a kan mimbari, wallahi tallahi in malamai muka ce muku ku fito ku zaɓi wani, mun yadda mai gaskiya ne, musulmi ne, saboda dalili mun fara ganin wasa sun fara fito wajibcin zaɓen musulmi, yana ɗauko wasu hudubobi wai Shehu Ibrahim ya ce a duk ƙarya ne malam, za mu zo mu yi bayani. Wannan abubuwan ƙarya ne, billahi lazi ƙarya ne. Yawa, kowa ya shiga taitayinsa, kar ka yadda a zo a zalunce ka. Wannan shine magana na gaskiya kawai. Yawa, in da halin mu yi, Allah ya isa akan halin da muke ciki na amana da muka bayar da yaƙini 100% cewan abubuwa za su canza. Ma abubuwa kawai malam shikenan in qalabu ra'asan ala aqib, kawai sun juya upside down, komai ya lalace. Allah ya sauke, Allah ya sauke. Wannan shine dai, Allah ya taimake mu. Na'am, sai tambaya na gaba insha Allah.
Mai tambaya na gaba yana cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam imani. Don Allah tambaya ta ita ce, shin wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan saka wa gemunsa wani kala, wato yakan rina gemunsa ke?
Alaihi salatu wassalam. Na'am, bismillah, salatu wassalam. Na'am, babu shakka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana rina, yayi umarni da a rina gemu. Eh, yayi umarni da a rina gemu. Duk da shi ya tambaya, mai tambayan ka ce shin Annabi yana rinawa? To ban ga Annabi yana rinawa ba, amma na ga umarnin Annabi na arina. Na ga umarnin Annabi. Daga ciki shine akwai hadisin da yake cikin Bukhari da Muslim, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal Yahuda wan nasara la yasbughuna fa khalifuhum. Yawa, cewan Yahudu da Nasara ba sa rina gemun su, ku saba musu, ma'ana ku ku rina gemun ku. Sannan akwai hadisi na biyu wanda shi ma sahihin hadisi ne wanda al-Imam Muslim ya fitar, hadisin Jabir bin Abdullah, lokacin da mahaifin Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, Abu Quhafa, ya zo zai musulunta, da ya zo gaban Annabi sai ya zo gemunsa fari tas, gashinsa ma fari tas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kalle shi sai ya ce ghayyiru hadha wajtanibus sawada, ku canza wannan kalan farin gemun da farin gashin nan, amma in za ku canza wajtanibus sawada, ku nisanci baki, ma'ana kar a maida in za ka yi rinin kar ka mayar baki, kar ka mayar da shi baki, sai dai ka mayar da shi ja ko ka mayar da shi yalo ake cewa ne ko menene, asfar dai haka. To amma lallai ya tabbata a sunna manzo Allah ya faɗa ana rina gemu. Wannan shine a takaici. Na'am. Eh, wanda suke sa dayin akai, to wani ya wanda suke sa dayin akai ya danganta, su suna sawa ne ba dan manufar da manzon Allah ya faɗa ba, sannan kuma suna sawa ne ba dan su canza fari ba. Su sukan sa da wani manufa ne. Zaka ga saurayi kawai ya je ya rina gashinsa haka kawai, wannan ya yi koyi ne ko da 'yan ƙwallo ko da wasu abubuwa, wannan kuskure ne, bai halatta ba. Amma misali dattijan mutum ya yi fari fat, Manzo Allah ya ce to ya canza ya zama wannan, ko gemun sa ya canza ya zama wannan ja din da lalle, amma kar a sa baki. Sannan kuma za ku ga yawancin matasa sun za su yi dye din ma yawanci sun fi sa baki ko yawa. To shine wannan. Dan haka dai idan an gama wani ya rina kansa ya yi wannan jan, to ba gaggawa za ka yi ka ce ya yi koyi da sunna ba, a sai ka ajiye shi akan innamal a'malu bin niyyati. Me niyyarsa? In niyyarsa koyi da sunnar manzo Allah ne, shikenan yana da lada. In kuma ba koyi da sunnar manzo Allah ba ne, to kuma insha Allah.
Na'am, tambaya ta gaba tana cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Zan iya sallar magriba kafin na yi buɗe baki?
Na'am. A bismillah, sallan magariba kafin a yi buɗe baki ba haramun ba ne, amma kuma a sunnar Manzon Allah annabi baya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin a sallan magariba ba sannan ya yi buɗe baki. Annabi bai taɓa yin haka ba, saboda hadisai sun zo da yawa sahihai cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarnin cewa a gaggauta buɗe baki. To in ka zo ba lallai ba ne wajen da za ka yi buɗe bakin sai ka sa kawai ka ce misali ka ce a kawo kunu, abinci na, sai ka gama ci ka cika cikin ka sannan ka tashi Allahu akbar. Ya sayyadi, ya za ka yi haka? Abin da ya kamata ka yi shine ka ci dabino ɗaya ko biyu, sannan kuma sai ka samu sallan magariba. To kaga ka ajjala buɗe baki, sannan kuma ka samu sallan magariba. In kai sallan magariba daga baya sai ka zo ka huce fushinka akan abinci. Haka ne ya kamata, amma ba kawai ka ce wai misali sallan magariba. Amma in shin in ka yi sallan magariban, azumin ka ya ɓaci? A bai ɓaci ba, amma dai annabi baya yi alayhi salatu wassalam. Annabi sai yayi buɗe baki sannan ya sallan magariba, kuma buɗe bakin annabi baya jawowa har lokacin sallan magariba ya shige. A fahimci wannan da kyau, don kar a ce annabi sai ya yi buɗe baki ya sallan magariba, wani ya je ajiye abinci a gaban sa yi ta niƙa yana ta sheƙa har lokacin sallah ya shige. A'a, ka ci dabino ɗaya biyu, ka kurkura bakinka, ka tashi kai sallah. In kai sallah sai ka dawo sai ka ku gana da abincin da za ku gana insha Allah.
Na'am, sai tambaya ta ƙarshe tana cewa assalam malam, tambaya ta ita ce shin mai azumi zai iya ba da jininsa a ɗiba, wato kuwa asibiti kenan haka?
Eh, zai iya ba da jininsa To.
a ɗiba.
Na mai azumi zai iya ba da jini a ɗiba, ba laifi. Dama abin da yake karya azumi abin da yake shiga ne, ba abin da yake fita ba. Kuma ko da shigan jinin ne, shi ma akwai manafis, ƙofofin da ta nan in wani abu ya shiga ta nan yake karya azumi. Amma kaman jini, ko da jinin za a sa maka ne ko a ɗiba, to duka baya karya azumi. Ko sawa ko ɗiba duka baya karya azumi. Kiyasin da malamai suka bayar shine kaman sun yi kiyasi akan abin da ya shafi alhijama, ƙaho. To shi kuma ƙaho kusan ittifaƙin fuqaha'u baya karya azumi. Ƙaho baya karya azumi, kamar yadda sa Imamun Nawawi suka yi magana da sauransu. Ya kawo ma ra'ayin wasu sahabbai, daga cikinsu akwai irin su Sayyidina Abdullahi bin Abbasin, akwai irin su Sayyidina Anas bin Malik, akwai irin su Sayyidina Abdullahi bin Umar, akwai irin su Sayyidatuna Hafsa matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai irin su Abu Sa'id al-Khudri, akwai irin su Jabir da sauran sahabbai wanda ya kawo ya nuna cewa sun tafi akan cewa ƙaho baya karya azumi. So kaga daidai yake da ƙaho in ka lura kiyasin sa kaman jan jini ne, da haka jan jini baya karya azumi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Shikenan ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Masha Allah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bismillahir rahmanir rahim.
Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. A jiya a karatunmu mun tsaya akan faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi dughyanihim ya'mahun. Yanda muka ce istihza'i na Ubangiji, kalman istihza ɗin nan ta zo ne ala babil mushakala, abin da malaman balaga suke cewa al mushakala, ma'ana kalman da wancan mai istihza'i, ma'ana na me ake cewa da Hausa istihza'i, izgili, da kuma wannan kalmar duka ɗaya ne a rubuce, amma a ma'anansu suna da bambanci, shi ake cewa mushakala. To bayan mun yi wannan, muna magana akan abin da ya shafi a su munafukai, kamar yadda muka ce surar ta fara da ayoyin da ta yi magana akan muminai, ayoyin da ta yi magana akan kafirai, ahbarul Yahudi, sannan ayoyi da suka yi magana kuma yanzu muna cikin su ƙwaya 13 nan akan munafukai. To waɗannan munafukai shine Allah yake cewa ula'ikal ladina, waɗannan alladhina, su waɗannan munafukai, ishtarawu dalalata bil huda, su suka sayi ad-dalalata, bata, bil huda, akan shari'a, fama rabihat tijaratuhum, kasuwancin sun nan bata yi riba ba, wa ma kanu muhtadina, dama ba su kasance shiryayyu ba. Kalma da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi amfani da ita a nan, kalman ishtarau, sun saya. To ai ba zuwa a cire kuɗi a ce an je an saya bata ko? To malaman balaga abin da suke kira a nan, sun kira a nan Allah ya amfani da majazi ne, majazin nan kuma a ƙarƙashin isti'ara. Sannan isti'aran wace irin isti'ara? Isti'ara ce tasrihiyya. Ma'ana isti'ara tasrihiyya ita ce isti'aran da surriha fiha bi lafzil mushabbahi bihi, isti'aran da aka ambaci lafazin mushabbahu bihi a cikinta amma aka goge lafazin mushabbahu. Dan haka ula'ikan ladhina ishtarau, ai ula'ikan ladhina ikhtaru, waɗanda suka zaɓi, ikhtaru ka ishtarau, kaga ikhtaru ya zamo mushabbahu, ishtarau ya zamanto mushabbahu bihi. To bayan ta zamanto isti'ara ce tasrihiyya da aka bayyana mushabbahu a cikinta kaman, sannan kuma isti'ara ce murashaha, ma'ana saboda abin da ya zo bayan ta, sauran maganan da ya zo bayan ta isti'ara tasrihiyya din, zaka ga yana da alaka da mushabbahu bihi. To idan ka samu mushabbahu bihi ɗinka, maganar da ta biyo a baya sai ka ga yana da alaka da mushabbahu bihi ɗin, to wannan isti'arar ta tashi daga tasrihiyya ta kuma zamanto murashaha. An gane? To da Allah ya ce ulaiikal ladhina ishtarawu dalalata, waɗannan su ne ishtarau bi ma'ana ikhtaru, suka zaɓi ad-dalalata, bata, bil huda, akan shari'a. Sai Allah ya ce fama rabihat tijaratuhum, kasuwancin su bata yi riba ba. To kalman ishtarau din mu shine mushabbahu bihi. To idan ka duba fama rabihat tijaratuhum, zaka ga suna da alaka da kasuwanci da riba, yana da alaka da saye. To fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu mutadina, da aka ta zamanto isti'ara murashaha. To a nan gaba sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ma kanu muhtadin. Masaluhum, misalin waɗannan, ka karanta ko? Masaluhum, misalin waɗannan munafukai waɗanda suke nuna sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma ba su yi imani ba, kamar yadda ayar baya ta gaya mana, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yukhadi'una ko wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim marad. To sai Allah yake cewa mathaluhum, misalin waɗannan munafikai, kamasalil ladhi istawqada naran, kamar misali ne na mutumin da istauqada naran, ya kunna wuta a cikin daji, cikin duhu, sai ka je cikin daji sai ka kunna wuta. Falamma adaa'at ma haulahu, lokacin da hasken wutan ya haska masa gefensa, yana ganin komai kuma yana jin dumin wannan wutan, zahaballahu bi nurihim, take sai Allah ya tafi da hasken su. Wa tarakahum fi zulumatin, ya bassu a cikin duhu, la yubsiruna, ya zama na ba sa iya ganin komai. Ma'ana inda suna ganin cewa ga su ga sahabban Annabi, ga su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga hasken musulunci, suka ƙi su yi amfani da shi saboda zuciyarsu ta toshe. To shikenan, hasken nan nasu gaba ɗaya ma sai Allah ya kashe su, wata ya kashe hasken, wa tarakahum fi zulumatin, ya bar su a cikin duhu na kafirci da duhu na ninkufurcin kin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la yubsiruna, ya zama in sun ga gaskiya ma ba za su iya gane gaskiya ba ne, ba za su iya binta ba. Wa tarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun. Bayan Allah ya musu haka, sai ya musu kuma wani babban salbu, sai ya zamana saboda duk abin da zai sa ka gane gaskiya da shi baya wuce ɗayan waɗannan abubuwan. In ma ka ji, mu mun ga Annabi alaihi salatu wassalam, amma mun ji sai muka bi, haka ne ko? Ko kuma Malamai da za su iya gaya maka yadda suka yi ta nakalto mana, annabi ya ce, annabi ya ce, annabi ya ce, har ya zo mana. Kaga su ma sun yi amfani da bakin su sun isar mana da gaskiya, haka ne ko? To sannan kuma in baka ga annabi sallallahu alaihi wasallama ba, zaka iya ganin hadisansa, zaka karanta, haka ne ko? Ka ga alqur'ani, gashi yanzu Allah ya sa muna gani muna karantawa. To su da Allah ya tashi, tunda yana son batan su ya tabbata, astaghfirullah, Allah yana son tunda sun zaɓi bata, Allah ya tabbatar musu da batan su, sai Allah ya ce summun, sai suka zamanto malam kurami, kurami ta yanda ba za a iya faɗan gaskiya ta shiga kunnen su ba. Bukumun, suka zamanto bebaye, ba za su iya faɗan gaskiyar ba. Umyun, suka zamanto makafi, ba za su iya ganin gaskiyar ba. Fahum la yarji'un, kuma ba za su iya dawowa daga halin da suke ba su koma cikin addinin musulunci, saboda an riga an yi musu salbu. Farkon ayar dama ta ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai Allah ya ce wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim marad fazadahumullahu marada. Sannan kuma aka tabbatar musu da ni walahum azabun alim bima kanu yakzibun. To wannan shine summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Aw kasayyib.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Masha Allah. Aw kasayyibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim min as-sawa'iqi hadhara al-maut wallahu muhitun bil kafirin. Allah sai ya ƙara ba da misali akan waɗannan mutane munafukai kenan, sai ya ce auka sayyibin, su wato ko kuma kwatankacin sayyibin ruwan sama ne mamako, ma'ana sayyib ɗin nan an kwatanta shi da musulunci, musulunci kamar ruwa ne, minas sama'i da ya sako daga sama, amma kuma fihi zulumatun, a cikinsa sai aka samu kuma dufunnai. Dufunnai shine waɗannan munafukan da suke cikin musulunci, ya na amanna, suna cewa mun yi imani. Sannan kuma wa ra'adun wa barqun, sannan kuma ga ayoyi da suke zuwa wanda ayoyin Allah yana fallasa su, yana tona musu asiri. Ayoyin nan kamar ra'adun, kai ka ce wani irin tsawa ne, wa barqun da walƙiya wanda in ta haska sai an gane kowane munafiki. Idan za su ji waɗannan ayoyin, ya ja'aluna asabi ahum fi azanihim, sai su ɗauki saman yatsunsu sai su yi haka, sai su toshe kunnuwansu. Ya ja'aluna asabi ahum fi azanihim minas sawa'iqi, saboda wannan tsawon da suke ji, hadaral mauti, saboda suna tsoron mutuwa. Wallahu, Allah Tabaraka wa ta'ala, muhitun bil kafirina, Allah yana kewaye da kowane kafiri, ya san cikinsa, ya san wajensa, ya san me zai yi, ya san me ba zai yi ba. Yakadul barqu, wannan walƙiya da ake yi take walƙawa, yakan kusa ya tsifu absarahum, ya tafi da gananansu, ya zama ba sa iya gani. Kullama adaa lahum, duk lokacin da walƙiyan ya walƙa, adaa lahum, sai ya haska musu hanya, mashaufi, sai kaga suna tafiya a cikin hanyar. Amma wa idza azlama, idan kuma guri yayi duhu, ya zama na ba wannan walƙiyan, wa idza azlama alaihim, idan guri yayi duhu, qamu, sai kaga sun tsaya cak saboda ba za su iya tafiya ba. Walau sha Allah, da Ubangiji ya ga dama, la zahaba bi sam'ihim, da ya tafi da ganin su, wa absarihim, ya tafi da abin nan din, bi sam'ihim, da jinsu, wa absarihim, da ganin su. Domin me? Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan komai. To wannan misalai biyu ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya dinga faɗa, wanda har sai da ya zamana su munafakai, kamar yadda Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya faɗa, al-Imam Tabari ya kawo cewa har suka dinga wannan misalai Da kuma misalan da Allah ya dinga yi nan gaba na misali da sauro, na misali da kuda, suka ce to wannan irin misalai ya za a ce daga gurin Allah yake? To za mu ji raddin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi musu a nan gaba. Bismillah.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل لكم من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Wa anzala minas sama'i. Sadaqallahu alazim. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Bayan Ubangiji ya gama magana akan munafukai, to Ubangiji sai yake kiran kuma duk halittunsa gaba ɗaya, mutane, yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ubudu rabbakum, ku bauta wa ubangijin nan naku da ya halicce ku, ya halicci sama da ƙasa, ya halicci komai da kowa. Allazi khalaqakum, ubangijin nan da ya halicce ku, kuma wallazina min qablikum, kuma shi ya halicci mutanen da suka zo kafin ku, la'allakum tattaquna, domin lallai, la'alla ba ta taraji ba ne a nan, la'alla domin lallai, tattaquna, ya kamata ku ji tsoron sa tabaraka wa ta'ala. To kalma da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya amfani da shi a nan, allazi a'budu rabbakum allazi khalaqakum. To so da yawa Ubangiji idan yana son ya bayyana muku wani ni'ima sai ya dinga tunawa wa fi anfusikum, ya dinga tuna muku wa fi anfusikum afala tubsirun, sai ya dinga gaya muku shi ya halicce ku, shi ya halicci sammai, shi ya halicci kasai, ba dan komai ba dan ku bauta masa. Misali zaka samu cikin Rum, suratul Rumi, Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa Allahu allazi khalaqakum, ubangijin da ya halicce ku, thumma razaqakum, sannan ya azurta ku, thumma yumitukum, Ubangiji shi zai kashe ku, thumma yuhyikum, shi zai tashe ku ranan kiyama, thumma hal min shuraka'ikum man yaf'alu min zalikum min shay, shin a cikin wanda kuke yi wa Allah kishiyoyi da shi, kuke bauta musu koma bayan Allah, akwai wanda zai iya yin wannan abin, ya halicce ku, ya azurta ku, ya kashe ku, ya tashe ku ranan kiyama? Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Tsarki ya tabbata Ubangiji ga irin kishiyoyin da suke sa mai, suke yi mai shirka. Sannan zaka samu cikin suratu Safati Ubangiji yana faɗa wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna, Ubangiji shi ya halicce ku, wa ma ta'maluna, da dukkan abin da kuke aikatawa. Haka cikin Mursalat Allah yana faɗa alam nakhluqukum min ma'in mahin, ai mu muka halicce ku. Wannan istifham ne amma taqrir, yana lil istiqra, yana tabbatarwa. Alam nakhluqukum, ai mu muka halicce ku, min ma'in mahinin, daga kazantaccen ruwa, faja'alnahu fi qararin makin, muka sa wannan ruwan cikin mahaifa, ila qadarin ma'lum, faqaddarna fa ni'mal qadirun. Allah ya ce muka kaddarta shi, kuma fa ni'mal qadiruna, madalla da masu wannan kaddartawa. Sannan bayan Ubangiji ya tabbatar shi yayi halitta, ayar gaba sai ya fara ƙididdigo irin ni'imomi tabaraka wa ta'ala, irin ni'iman da ya mana, ya mana ni'ima kaza, ya mana ni'ima kaza, ya mana ni'ima kaza, sai yake irgowa. Daga ciki Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake cewa allazi, shine ubangijin da ja'ala lakumul arda firashan, ya sanya muku ƙasa ga ta nan a shimfiɗe malam, was sama'a bina'an, ga sama kuna kallon ta malam, an muku rumfa da ita, an gina ta malam. Wanda ayan nan da take cewa ko lalazi rafa samawati wal bi ghairi rafa samawati bi ghairi amadin tarawnaha, Allah ya tare muku sama malam da wasu ginshiƙai ba tare da kuna ganin ginshiƙan ba. Sannan bina'an, sannan kuma bayan yayi muku sama din rumfa da sama, wa anzala minas sama'i ma'an, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sako muku da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, Allah ya fitar muku da 'ya'yan itatuwa daban-daban daban-daban, kala-kala, rizqan lakum, wanda ya zamanto arziki ne daga gare shi zuwa gare ku. To in kun gane wannan ni'iman da Allah ya yi muku na halittanku, ya shimfiɗa muku ƙasa, ya yi muku rufi da sama, sannan ya sa ƙasar ta fitar muku da tsirrai daban-daban, To fala taj'alu lillahi andadan, kar ku yadda ku aji ku sa wa Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamuna, kuna sane, kun san ga wanda ya yi muku wannan abin, tunda kullum kuna cikin ni'iman nan, sannan kuma ya zama na an ce ku zo ku sa wa Allah kishiyoyi wa antum ta'lamuna, wannan ya zamanto tilka idan ismatun diza. To bayan Allah ya addada wannan ni'imomi ya irgo su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi cewa tun daga abin da Allah ya ce mu bi shi, mu bauta masa, kar mu mai shirka, manzo Allah sai yake cewa dama ka san an ce wai ina hadisin nan da manzo Allah an ce al insanu Abdul ihsani ko ahsin ila nasi tasta'bid qulubahum fadala masta'abada al insana ihsanu. Ka kyautata wa mutane, zaka bautar da zukatansu su zamana suna son ka. So da yawa zaka ga kyautatawa mutum yakan zama bawan kyautatawa, haka ne? To ya kake tunanin mai kyautatawan shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya kyautata maka, ya halicce ka, ya baka lafiya, ya baka ƙasa, ya yi maka sama, ya sa ƙasar ta fitar maka da shuka. Bayan duk wannan ni'ima kuma sai ka zo kuma a ce tabaraka wa ta'ala kana mai shirka, kaga bai dace ba. To shine manzo Allah yake cewa an ce jubilatul qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, in dai kana kyautatawa mutum to zuciyarsa za ta dinga son ka, an gane? Wa bugudi man asa ilaiha, in kuma munanawa kake yi zaka ga zuciya ba ta son ka. To babu duk cikin halittu ba wanda ya kai Allah kyautatawa bayinsa tabaraka wa ta'ala. Da haka manzo Allah yake cewa ahibbullaha lima yaghzukum bihi min ni'amihi, ku so Allah saboda abin da Allah yake baku na ni'imominsa. Wa ahibbuni li hubbillahi, ni kuma annabi ku so ni saboda san da kuke wa Allah. Sannan wa ahibbu ahla baiti li hubbi, iyalan gidana kuma ku so su saboda ni kuma kuna so na. Allahu akbar. To kun ga manzo Allah nan sai ya ce ahibbullah lima yughzu alaikum min ni'amihi. To bayan haka za ku samu a cikin Alqur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo gurare da yawa da yayi mana ni'imomi iri-iri, wanda yana tuna mana wannan ni'imomin, wanda idan mun tuna su zai hana mu dinga yin shirka wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Misali a cikin Suratul Mu'minun Allah yana faɗa walaqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq, kar ku mance fa mun halicci sammai bakwai, ko kuma mun halicci hanyoyin taurari, ko mun halicci hanyoyin mala'iku, duka an fassara shi da haka a saman ku. Wa ma kunna anil khalqi gafilin, ba mu zamanto masu rafkana ga dukkan halittun da muka yi ba. Wa anzalna minas sama'i ma'an, kar ku mance mu muka saukar muku ruwa daga sama, bi qadarin, gwargwado, ba mu sa shi yayi yawa ya zo yayi ambaliya ba. Fa arsalna menene fa askannahu fil ardi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce muka zaunar da wannan ruwan a doran ƙasa. Wa inna ala zahabin bihi laqadiruna, kar ku mance mun ga dama duk ruwan da yake ƙasa za mu iya ɗaukan su mu tafi da su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa ansha'na lakum bihi jannatin, da wannan ruwan muka samar muku da gonaki gonaki, lambu lambu, min nakhilin, lambun dabino ne, wa anabin, da inabi, lakum, wannan abin duk mun yi dan ku ne. Fiha fawakihun kasiratun, fiha fawakihu kasiratun, a cikin wannan gonakin ga kayan marmari nan iri-iri masu yawa. Wa min hata kuluna, kar ku mance daga jikin kayan wannan marmarin kuke ci. To kaga wannan da ya maka haka zaka yi mai shirka? Bai kamata a yi mai shirka ba tabaraka wa ta'ala. Haka zaka samu ya faɗa a cikin Suratul Nahl, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, kar ku mance duk ni'imomin da kuke ciki na samun ruwa, na samun komai, duk wannan abubuwan kun same shi ne daga Allah. Yace thumma iza massakumud durru, kar ku mance idan wani cuta ko wani bala'i ya same ku, fa ilaihi taj'aruna, gurinsa kuke zuwa ku gudu ku yi ta istigasa, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Yace summa idza kashafa dhurra ankum, amma daga zaran Allah ya yaye muku wannan cutan, idza fariqun minkum bi rabbihim yushrikuna, sai a samu wasu daga cikin ku kuma suna yin shirka, suna hada Allah da wasu wajen bauta, liyakfuru bima atainahum, domin su kafirce da abin da muka ba su. To Allah ya ce fatamatta'u, to ku ji daɗi na dan wani lokaci, fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku gane ni ne ubangijin da ya kamata a bauta min ni kadai ba tare da an mun shirka ba. Haka ya ƙara faɗa cikin wata aya cikin Nahli din, ya ce wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan, kar ku mance Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine ya sa muku gidan da cikin ku, gidajen ku su zamanto sakanan, gurin da za ku zauna ku da iyalanku da 'ya'yanku da 'yan uwanku. Waja'ala lakum min juludil an'ami buyutan, kar ku manta kuma Allah ya halitta muku dabbobi, daga jikin fatin dabbobin kuma Allah ya sanya muku buyutan, rumfa rumfa da za ku dinga kafawa, tanti tanti. Sai ka je ka ga rumfan fata, rumfan kaza, rumfan kaza. Allah ya yi muku wannan, shi ma in kun fita kenan fa.
Allah ya ce tastakhifuna ha yawma za'anikum, in za ku yi tafiya wannan rumfar da kuka yi na fatun nan sai ya zamana ku same su ba su da nauyi. Yawma za'anikum, lokacin da za ku yi tafiya. Wa yawma iqamatikum, in kun dawo ma kuma za ku iya sauke su ku kafa ku shiga ciki. Yace wa min aswafiha, daga jikin gashin waɗannan dabbobin, kar ku mance Allah ya baku, in an ce asufu shine gashin tumaki, wa aubariha, da gashi na raƙuma, wa ash'ariha, da kuma gashi na akuyoyi. Duka Allah ya yi muku wannan abin ku zamanto kuna samun asasan abin da za ku yi jaka da shi, ko ku yi shimfiɗa da shi, ko ku yi wani abu dai da shi. Allah ya ce amma wa mata'an ilahi, dan jin daɗi ne na dan wani lokaci. Wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilalan, kar ku mance Allah shi ya sanya muku daga abin da ya halitta wasu halittunsa ya mayar suna muku inuwa. Sai kaga bishiya ta zo ta yi maka inuwa, ko kaga wani dutse ya maka inuwa. Sannan kuma ya ce waja'ala lakum minal jibali aknanan, kar ku mance ya sanya muku kogo kogo a cikin dutse ta yadda an kawo muku hari za ku iya shiga. Wannan ana gaya wa mutanen Makka kenan, za ku iya shiga ku buya, aknanan kenan. Waja'ala lakum sarabila, Allah tabaraka wa ta'ala daga jikin dabbobin nan ya sanya muku sarabila, riguna, wanda wannan rigunan taqikumul harra, za su dinga kare ku daga zafi. Wa sarabila, da kuma wasu riguna taqikum ba'sakum, wanda za su dinga kare ku daga yaƙi in an zo rigunan yaƙi. Allah ya ce kazalika yutimmu ni'matahu alaikum la'allakum tuslimuna. Duk wannan ni'iman Allah ya yi muku ne saboda wai dukkan ku abin da ake so ku musulunta, ku bar yin shirka wa Allah tabaraka wa ta'ala, ya zamana ana kadaita shi tabaraka wa ta'ala. A suratul hajji yana cewa alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi, ba ku ga Allah shi yassare muku duk abin da yake doron ƙasa ba. Wal fulka, Allah ya ba ku manya manyan jiragen ruwa, tajri fil bahri, gashi suna gudu a cikin teku, bi amrihi, amma suna tafiya ne da umarnin Allah. In ba haka ba sai su nutse ai. Wa yumsiku samaa an taqa alal ardi, ya tara sama malam ba za ta iya faɗowa ba illa bi iznihi, sai da izininsa. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Allah tabaraka wa ta'ala wa mutane ra'ufun, mai matuƙar jin tausayi ne, rahimun, mai yawan rahama ne tabaraka wa ta'ala. To wannan idan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake gaya wa sahabbai haka, an musu fatin dabbobi, gashin raƙumi, gashin tinkiyoyi, gashin akuya, ga duwatsu Allah ya muku gidaje a ciki, aka ce kuma su gode kar su yi shirka. To ya mutanen wannan zamanin? Nahnu aulai, ko ba haka ba ne? Sai sa aka ce alqur'ani salihun li kulli zamanin wa makani. Qur'ani yana tafiya da kowane zamani. Mu yanzu in ka ce wa tawduni matallahi la tusuwa, mala yanzu nan sai ka ji tafiyar da za a yi da su yi shekara suna yi, kai sai ka yi ta a kwana ɗaya. Shekara za su yi suna tafiya ba, za su yi shekara cur suna tafiya kafin su isa wani gari, amma kai yanzu kuma sai ka yi ta a kwana ɗaya. Iyayenmu da wasu daga cikin kakanni mun samu labarin in da za su je Saudiya shekara suke yi, kaga ana ta sallama da mutum, wani ya tafi kenan ba zai dawo ba can, ko a hanya ya rasu ko kuma a can ya rasu, sai ya yi shekara ɗaya ya je Saudiya. Amma mu yanzu in ka tashi 4 hours, awa 4 ka isa Saudiya. To su waye ya kamata su gode wa Allah? Mu ya kamata mu gode wa Allah. Sannan abin da ya yi na dabbobin nan gashi mu a yanzu har yanzu ma ana yi, har yanzu ana yi. Badda wannan dabbobin ma akwai ni'imomi da yawa waɗanda suna nan zaka samu misali daga cikin irin waɗannan ni'imomin da Allah tabaraka wa ta'ala yi mana, wanda a zamanance ne nake gaya muku. Za ku ga akwai irin gashi, akwai ya saƙan gizo-gizo. Da suka gano saƙan gizo-gizo, turawa da suka gano, sai suka gano cewan ana iya ɗinki da shi idan an yi wa mutum operation, a gyara shi ya zama nan an yi ɗinki da shi kawai sai ya bi naman jikinka sai ya lanyace. Saɓanin mu yanzu an zo an yi ɗinki sai an zo an kunce ɗinkin bayan nama ya haɗe. To shi wancan in an yi kawai shi kenan sai ya zamana ya kama jiki baya kaza. Turawa da suka gano sai suka je sai suka ciro shi jin, abin da ake kiran shi jin, sos ɗin aiwa na gizo-gizo, sai suka yi allurarsa a jikin akuya. Akuya kuma tana ba da madara. In ta tashi akuyan sai ta zubar da madara, su ɗauka su yi amfani da shi a cikin madaran, kuma sai su dinga cire wannan abin, sai ana yin shi jibi-jibi ana tarawa, ana yin sa jibi-jibi ana tara. Yanzu Allah tabaraka ta'ala ya ce daga jikin dabbobi suna samun fatar da za su yi riga domin yaƙi, rigan yaƙi. Yau mu gashi muna da bullet proof, in an sa za a harba bindiga ba za ta shige ka ba, bullet proof. Duk irin waɗannan abubuwan ni'imomin da Allah wa yantaudu ni'matallahi la tosuwa, in za ku ƙididdige ni'imomin Allah tun daga kan irin waɗannan abubuwan da aka yi mana, wayoyi ko gashi nan yanzu malam Kawai kana aka sai kai waya da ɗan Amerika, kuma wireless, babu wani waya da ta yi connecting tsakaninka da shi, sai ka sa. To su waɗancan da ya fi kamata su gode wa ni'iman nan, ko mu ne ya kamata mu gode wa ni'iman nan? Mu ne muka fi cancanta da mu gode. To yanzu kaga Qur'ani kaman yana magana da zamanin mu, da mu Alqur'ani yake yi. To irin waɗannan abubuwan suna nan, kuma waɗannan abubuwan suna gwada me? Suna gwada gaskiyar karaman waliyai. Abin mamaki, kana rayuwa a 21st century, karni na 21, in an ce maka waliyi kaza yayi karama, wallahi ƙarya ne, wannan tatsuniya ne. Amma kuma an jima ya kaɗa ga waya, wannan karamar bature ce. In ka ce ba karama bane, ka yi kai din, ko ba gaskiya bane? In ka ce ba karama bane, yi, karama ce. Da kaga duk abin da ake karyata waliyai da su a da, gashi Allah ya kawo maka shi muraran kana ganin sa. In an ce a ai an taɓa samun Sidi Abdulkadir yana Bagadaza, malam ya hango wani almajirinsa yana kaza, ya mai magana ya ce kai bar kaza. Sufaye ƙaryan banza, ƙaryan wofi, ba gaske faɗa ba. To shikenan, daga White House yanzu sai a hango ka kana cikin nan, su hango ka su gaya maka me kake yi biddabi, ko ba su iya ba? Yawwa, eh, an ce in an ce wani ba mai kashewa ba mai raya sai Allah, haka ne, ba mai kashewa ba mai rayawa sai Allah. Amma akwai wanda Allah ya ba su, ya ara musu dama a hannunsu ta in sun ga dama za su tafiyar da kai, ba haka bane ba? Yawwa, an ce da waloli wane ya yi wa kaza, wani bawan Allah ya mai magana ya ce kai ko mutu ka mutu kawai, shikenan sai mutu. Ƙarya ne ba. Shikenan yanzu ga alƙumbular zarriya ko wanda Allah tubidu zurriya, malam, nukiliya ana jefowa bum, shikenan a tambayi Germany a sha labari. To irin waɗannan abubuwan suna nan duka, gasa Alƙur'ani ya zo da shi, wanda irin zamani da Alƙur'ani yana ƙaryata masu ƙaryata bayin Allah. To irin waɗannan ayoyi da Allah ya yi mana na ni'imomi, muna roƙon Allah ya ƙara mana, kuma Allah ya ba mu ikon gode masa akan ni'imominsa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah yake faɗa, allazi ja'ala lakumul arda firashan, ubangijin da ya sanya muku ƙasa a shimfiɗe, was sama'a bina'an, ga sama an yi muku rumfa da ita, an gina ta, wa anzala minas sama'i ma'an, daga saman ya saukar muku da ruwa, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, ya fitar muku da wannan ruwan nau'i nau'i na 'ya'yan itatuwa suka zamanto arziki gare ku. To in kun gane wannan ni'imar da aka yi muku, fala tajalu lillahi andada, kar ku sanya wa Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamuna, kuma kuna sane da gangan ku sa wa Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hazzarar akan batun shirka, kuma shi kafin annabi ma Allah ya faɗa a cikin Alqur'ani, inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafartawa mai yin shirka, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma ba irin abin da mutane yanzu zaka ga waɗansu 'yan daɗi na iya, ka je ziyarar manzo Allah ce ka yi shirka. Wannan ba shirka bane, wannan kawai mutum jahili ne, bai fahimci waye girman annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ko ya je ya ganka a jikin wani kabari ka tsaya kana addu'a, ka gan shi yana bautan kabari, la abadan. Tambaye ni tukunna ka sani, bauta mai nake yi ko addu'a nake masa, ko kuma a'a saboda yana da albarka ne na tsaya bakin kabarin, na tsaya na yi addu'a a gurin. Kamar yadda hatta kansa shi Malam Ibnu Taymiyya ya faɗa cewa za ka iya zuwa bakin kabarin bayin Allah, mutum ya tsaya ko wasa kai a gurin, in ji Ibnu Taymiyya ya ce Allah zai iya turo wuta ta ƙona ka. Ya ce kuma su kansu kabarin za a iya shigo da mutum ɗaya, in an shigo da shi albarkacinsa duk waɗanda suke cikin kabarin Allah ya musu rahama, in ji Ibnu Taymiyya yake faɗa. Ya ce sannan kuma zaka samu mala'iku ma suna iya zuwa suna gadin gurin, ba a barin dabbobi su zo gurin, duka Ibnu Taymiyya ya faɗa. So kaga yanzu waɗanda suke kiran mutane kawai kuburiyun, mutum kullun yana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, saboda sunan ka daɗi kaulasan, kawai ka zo kai ta narka mai kaulasan. Ya sai ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. To waɗannan abubuwa muna roƙon Allah ya ba mu ikon gode wa ni'imominsa, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa in kuntum
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا.
فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Masha Allah, sadaqallahu alazim. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Wa in kuntum, ya ku mutanen kafiran Makka da munafukai da ma duniya gaba ɗaya, ga challenges Allah zai bayar. Wannan challenges ɗin tan da mutane da aljanu da kowa da kowa da shedan da waye, ga challenge Allah yana bayarwa. Qur'ani kenan malam, kuma tun daga shekara 1444 ko da uku gashi Allah yana bada challenging, kuma challenging din daga nan ila yawmil qiyamati wanda duk zai iya yi. Wa in kuntum, idan kun kasance ku kafirai, fi raibin, kuna cikin kokonto, mimma nazzalna ala abdina, game da abin da muka saukar wa bawan mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na wannan alqur'ani, to fatu bi suratin min mislihi, ku kawo mana wani sura min mislihi irin alqur'ani in kun isa. Ku kawo mana sura irin alqur'ani in kun isa. Wa zai iya kawowa? Akwai? To Allah yana faɗa in kun kasance kuna cikin kokonto, fatu bi suratin min mislihi, ku kawo ko da sura ɗaya ne irin alqur'ani. Sannan kuma wad'u shuhada'akum, ku kira shugabannin naku masu muku shaida, shugabannin kafiran da shaidanunku gaba ɗaya ku kira su, min dunillahi, waɗanda kuke bautawa koma bayan Allah, in kuntum sadiqina, amma in ku masu gaskiya ne, da gaske kuke yi. Sai ya ce fa in lam taf'alu, amma fa in ba ku yi ba, walan taf'alu, to har abada ba za ku taɓa yi ba. Shekara 1000 ba su yi ba, kaga ba za su yi ba nan da shekara 10,000. Haka ne ko? Walan taf'alu, ba za ku taɓa yi ba. Fattaqun nara, dan haka ku ji tsoron wannan wuta da ake muku gargaɗi, wanda allati wa qu fattaqun nara allati, ku ji tsoron wutan nan da ake muku gargaɗin ta, wa qudu hannasu, fuel ɗinta, abin da ake sa mata makamashin wannan wutan, annasu mutane ne, wal hijara da duwatsu, uiddat malam, an yi tanderinta, an tanade ta, lil kafirina, wa waɗanda suka kafirce Allah tabaraka wa ta'ala. To wannan ayoyi a nan suratul baqara, akwai ayoyi da suka zo wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya fara da tahazir, ya fara challenging din. Challenging din ya fara ne ma da ku yi irin alqur'ani in kun isa. Misali zaka samu a cikin suratul Isra'i Allah yana faɗa: qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala ayyatu bimithli hadha alquran la yatuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Qul, ka gaya musu ya rasulullahi, la in ijtama'atil insu, idan duk mutanen duniya za su taru tun daga farkon halitta har ƙarshen su, wal jin da aljanu tun daga farkon halittansu har ƙarshen su, ala ayyatu bi mithli hadha alqur'ani, su kawo irin wannan alqur'anin na Annabi Muhammadu, la yatuna bi mislihi, ba za su iya zuwa da irin wannan alqur'anin ba, walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da sashin su zai dinga taimakon shashi, mutane su taimaki aljanu, aljanu su taimaki mutane, ba za su iya kawo irin alqur'ani ba. Ko za su iya? Inda za su yi da sun yi. To bayan Allah a nan me ya ce su kawo? Qur'ani duka. To sai Allah sai ya sako cikin suratu Hud, kun kasa kawo alqur'ani duka, sai ya ce am yaqulu naftara, wai cewa suke annabi ya kirkira alqur'ani? Qul, to gaya musu ya rasulullahi, in kirkira kai, fatu bi ashari suwarin mithlihi, ku kawo mana surori 10 kacal a cikin alqur'ani irin na alqur'ani. In kirkira ne kuma ku kirkira, tunda kun kasa yi duka, yanzu ku kawo surori 10 muftarayatin. Sannan wad'u man istata'tum min dunillahi, ku kira wanda duk kuka ga dama koma bayan Allah na gumakanku da ababen bautanku, in kuntum sadiqina, inda gaske kuke yi. Ku kawo alqur'ani, shiru. Ku kawo surori 10, shiru. Sai a suratu Yunus sai Allah ya ce to wannan ma ya muku yawa, to ga bonus, bari mu sauko. Sai aka ce aka sauko, am yaqulu naftara, har yanzu cewa kuke ya kirkira alqur'anin? To kul, gaya musu annabi, fatu bi suratin mislihi, ku kawo sura ƙwaya ɗaya dallin dal, kamar inna a ɗaina, kamar suratul ikhlasi, kamar suratul asri, ku kawo mana sura ɗaya daidai mislihi irin alqur'ani. Wad'u man istata'tum min dunillahi, ku kira wanda duk za su taimake ku koma bayan Allah, in kuntum sadiqin, in kun kasa. To bayan an musu a suratu Yunus ba su ji ba, sai Allah ya ƙara kawo musu wannan na cikin suratul Baqara: wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqina, ku kawo mana koda sura ɗaya. To wannan ayat tana nuna.
Cewan challenges ne kuma har yau yana buɗe, wanda duk zai iya yi. Allah daga ƙarshe sai ba da amsa ce fa in lam tabalu, ba ku kawo Qur'ani duka ba, ba ku kawo sura 10 ba, ba ku kawo sura ɗaya ba, to walan taf'alu, har abada ba za ku iya ba. Fattaqun naral lati waquduha an-nas wal hijara, ku ji tsoron wutan da makamashinta mutane ne, wal hijara da duwatsu, uiddat lil kafirina, wanda wannan wuta an tanade ta ne dan kafirai. To anan ga wani abu da zan ba ku mamaki. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya faɗa cikin wannan Alƙur'ani ya nuna gajiyawan halittu kaf a gaban Alƙur'ani, kuma inda wanda zai iya karya wannan challenges din ya karya. To akwai ilmai da aka cire su a cikin Alƙur'ani, ilimin cikin Alƙur'ani bai da iyaka. To amma a zamanin kwana-kwanan nan akwai ilimin da mutane suka cire, masu malamai suka cire a cikin Alƙur'ani, suna kiran shi al-i'jazur raqami, suna kiran shi al-ijaz ar-raqami, ma'ana wani buwaya gwaninta na gajiyar wanda Alƙur'ani yayi ta hanyar fitar da nambobi, shi suke cewa al-ijazur raqami. To yanzu zan ba ku samfur na misali a nan, don idan mutum ya ji za ka yadda cewa wannan littafin kaɗa'an ba manzo Allah bane ya rubuta shi, daga Allah yake. In ka ji wannan abin da ire-iren su suna nan da dama, ilimi ne mai zaman kansa, an yi rubuce-rubuce, littattafai suna nan. Ka je ka rubuta kawai al-ijazur raqami, zaka ga an baka littattafai birjik wanda zaka samu, zaka yi ta yin ɗauko bayanai. To a cikin wannan al-ijazur raqami din, madauki namba 1, namba 7, bakwai, namba 7, an fahimta yi. To wannan namba 7 din a duk cikin Alkur'ani ba nambar da ya fita yawa in ban da namba 1. Namba 1, abin da ya sa namba 1 kuma za ta fita yawa, saboda qul huwallahu ahad, namba 1 tana gwada wahadaniyar Allah Tabaraka wa ta'ala. To abubuwan da zaka ga Allah yana yin su bakwai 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 bakwai, wannan abin yana gwada maka wani irin abin da suke kiran shi al-ijazur raqami. Misali, zaka samu Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana sammai guda nawa ne, ƙasai guda nawa ne. Allahu allazi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna. Ubangijin da ya halicci sammai bakwai, ya halicci ƙasai bakwai irinsu. Kaga tunda maganan halitta ake yi, ku riƙe, maganan halitta ake yi, an halicci sama bakwai, an halicci me? Ƙasa bakwai. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce to shi ɗan adam fa, shi ma ɗan adam da Allah ya tashi halittansa sai ya halicce shi akan ɗauri ɗauri, ma'ana face face guda bakwai, daga wannan stage ɗin marhalan sai wannan sai wannan, akan stage bakwai Allah ya halicce ka. Kamar yadda Sayyidina Abdullahi bin Abbas ne ke faɗa. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce walaqad khalaqnal insana min sulalatin min ɗin, ku irga ɗaya, summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, nawa? Biyu. Summa khalaqna nutfata alaqatan, nawa? Fa khalaqna alaqata mudghatan, nawa? Fa khalaqna almudghata izaman, nawa? Fa kasawna alizama lahama, summa ansha'nahu khalqan akar, bakwai. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ɗauri bakwai haka Allah ya halicci mutum. Walaqad khalaqna al-insana, mun halicci ɗan adam, min sulalatin min ɗin, daga tabo, summa ja'alnahu nutfatan, muka mai da shi maniyi, fi qararin makin, cikin mahaifa, summa ja'alna, summa khalaqna nutfata, sannan muka halicci wannan maniyin ya zamanto alaqatan, gudan jini. Fa khalaqna alaqata, muka halicci gudan jinin, mudghatan, ta zamanto tsoka. Fa khalaqna mudghata, muka halicci tsokan ya zamanto mai izaman, kasusuwa. Fa kasawna izama lahama, sai kuma muka lulluɓe kasusuwan da mi da nama. Summa ansha'nahu khalqan akar, sai muka fito da ɗan adam ya fito a wani halitta daban kuma. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Kun ga bakwai. To sannan a hadisi manzo Allah ya ce al insanu yasjudu ala sab'ati a'zum, dan adam yana sujada ne akan gabobi guda bakwai: al-anfu, a aljabhatu, al-anfu, al-kaffu, ar-rukubatani, al-qadamani. In kada zaka ga bakwai. Sannan in ka tashi yin dawafi, dawafi so nawa ake yin sa? So bakwai. As-sayu baina safa wal marwa so nawa ake yi? So bakwai. A ramyul jimar shi ma so nawa ake yi? So bakwai. Sannan zaka samu daren Lailatul Qadri, wanda gata muna cikin Ramadana yanzu, ita muke fuskanta, dab za mu shiga goman ƙarshe kenan, ko watakila gobe, watakila jibi, in mun yi 29 gobe, in mun yi 30 jibi, haka ne? A in mun yi azumi ba, in an yi 29, A'a, yau 19 ne, in mun cika 29.
19 ne.
In mun cika 29, gobe za a shiga goman ƙarshe. In mun cika 20, ka gane me nake nufi? To yawa shine. To Allah tabaraka, sai na Abdullahi bin Abbas, ga wata fa'ida dangane da Lailatul Qadri. Lailatul Qadri suka ce saboda yanayin wurudin komai bakwai bakwai bakwai, halitta bakwai, sama bakwai, ƙasa bakwai, ɗan adam an halicce shi akan abu bakwai. Sai aka ce kai Lailatul Qadr kuma manzo Allah ya faɗa, annabi ya zo da annabi har zai gaya wa sahabbansa ga ranar Lailatul Qadri. Sai aka samu wasu mutane biyu sai suka zo suna jayayya a gaban annabi. Jayayyan su kawai sai annabi ya ce Allah ya mantar da ni, ya ce unsituha, an gaya min amma kuma an mantar da ni yaushe ne daren. Amma manzo Allah sai ce in za ku nemi daren ku neme ta cikin wutiri, Lailatul Qadr a neme ta cikin wutiri daga 23, 25, 27, 29, a nan ne. Sai yasa aka rawaito hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana yashuddu mi'zarahu fil ashr al awakhir. Manzo Allah yana ƙara himma, yana ƙara yawan ibada, duk ibadan nan nasa fa wanda sai da ya kai kafansa, an gane, zalamtu sunnata man ahayat zalama ila anishtakat qadamahu durra min warami. To amma saboda himmansa a ƙarshen goma na Ramadana manzo Allah yakan ƙara himma. To sai wasu bisa ijtihadi daga cikin su akwai Sayyidina Abdullahi bin Abbas, ya ce muna ga daren Lailatul Qadr mu neme shi a 7 ɗin 27, an gane, mu neme shi a 27 ga Ramadana. Me yasa? Sai ya ce hujjansa saboda Allah ya ce, malamai su waɗannan masu ilimin sai suka yi amfani da ilimin adadi, sai suka ce Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, Suratul Qadri. Da suka tashi sai suka irga kalmomin cikinta, ba harufa ba, kalmomi. Da suka irga Suratul Qadr gaba ɗaya sai suka ganta kalmomi 30 ne. Kuna bina da kyau? Da suka ganta kalmomi 30 ne sai suka ce to Jamil yayi. Sai suka ce to mu irgo a ina za mu samu Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salamun hiya. Aha, hiya itawa ita Lailatul Qadr. To hiya ɗin nan ita ce kalma ta 27 cip cip. Ko kun gane bayanin? Ita ce kalma ta 27 cip cip a cikin sura. To da suka ce ita ce kalma ta 27 sai suka dawo, haka bai yi musu ba, sai suka ce to Lailatul Qadri Allah ya faɗe ta a cikin wannan sura, mu duba so nawa Allah ya ce Lailatul Qadri. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri wa ma adraka ma Lailatul Qadri. Lailatul Qadri so nawa? So uku. To ka ɗauki kalmar Lailatul Qadri ka irga harufanta, zaka ga lamun, ya'un, lamun, ta'un, alifun, lamun, kafun, dalun, ra'un, ta'un. Zaka ga harufa tara. Shi Lailatul Qadr harufa tara ne, irga a nutsi zaka ga harufa tara. To taran nan kuma Lailatul Qadr ta maimaitu so nawa? So uku. To tara so uku nawa? 27. Ko kun gane karatun? Sai suka ce to in Allah yadda ana kyautata zaton 27, 27 a nan za a samu Lailatul Qadr. An gane? Amma dai kuma kar ka zauna sakadidi ka ce kai sai 27 din zaka tashi. A'a, goman ƙarshen nan ka raya su. In ba za ka raya goman ƙarshe ba, alal aƙalli ka raya wuturin su 23, 25, 27, 29, insha Allah za ka dace da Lailatul Qadr. An gane? Sannan ku duba kalman al-insanu, za ku ga harufa bakwai cif cif, ka irga. Sannan ka duba sunan abokin ɗan adam, abokin gaban ɗan adam, ash-shaydanu, shi ma za ga harufa bakwai ne. Haka yake zuwa Alqur'ani. An gane? To ka duba halittan Allah zai yi, me yake yi? Inna ma'amruhu iza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. To kun fayakun shi ma harafi bakwai ne. An gane? Sannan da ya tashi ya ce lahul khalqu, lahul khalqu, ka irga harafi bakwai. Lahul amru, ka irga shi ma zaka ga harafi bakwai. An gane? Ka ɗauki kalman attaura, za ga harafi bakwai. Al-injilu bakwai, alƙur'anu bakwai, suhufu Musa bakwai, bakwai bakwai dai suna nan a cikin Alƙur'ani. Kai sai Allah ya ce wala qad atainaka sab'an minal masani wal qur'anal azim. Annabi mun baka sab'an minal masani. Me sab'an minal masani wal qur'anal azim? Kun tuna farkon tafsirin mu, sunan Fatiha me? Sab'al masani, ba haka ba ne? Al masani sunan Fatiha ne. To ka ɗauki kalman al masani zaka ga harufa bakwai ne. Ka ɗauki kalman alfatihatu zaka ga harufa bakwai ne.
Suran ayoyinta su ma bakwai. An fahimta? Wannan yana ɗaya daga cikin ilimin da suka dinga bayarwa, al-ijazur raqami. Shi ma zaka ga shi ma harufa bakwai. To sannan ita wannan kalman almathani din ta zo so biyu alqur'ani, ta zo cikin suratul hijri, ta zo cikin suratul zumari. Suratul hijri shine walaqad atainaka sab'an min almathani wal qur'an alazim. Kuna fahimta? To sannan kuma sannan cikin suratul zumari, Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan mathani. To idan ka buga bakwai cikin biyu zai zama maka nawa? Zai na'am, bakwai cikin biyu zai zama nawa? 7 times 2, 14. Kun fahimta? To ita suratul hijri din kuma in ka ɗauko ba 14 ba, to ita suratul hijrin in ka gangaro a juz'i na 14 cif cif zaka same ta. Ko ka fahimta? Sannan kuma bayanta suratul hijri in ka irga surori sauran kuma zaka same su, sune surori guda 99 daidai. Alaka da me? Asma'ullahi husna. Sannan ayoyin suratul hijri din kuma ƙwaya 99 daidai. La ilaha illallah. Wannan duka duka manzo Allah ne ya kirkira. Haka kawai Allah zai yi wannan? Ba haka kawai Allah zai yi wannan ba. Kun gane? Wannan yana gwada maka kitabun min indillahi, littafi ne daga Allah tabaraka wa ta'ala. An gane? Sannan za ku zo sai in ka je Allah sai ya ce abwabu jahannama, kofofin jahannama guda nawa ne? Guda bakwai. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Jahannama tana da kofofi guda bakwai. An gane? Amma aljanna kuma da Allah ya tashi sai aka yi mata kofofi takwas. Saboda me sa kun sa aka yi kofofi takwas? Saboda wa rahmati sabaqat gadabi. An gane? Wa rahmati wasi'at kulli shay'in, rahama ta rinjayi komai. Aljanna sai aka yi mata kofofi takwas, yanda manzo Allah ya faɗa a hadisi, inna fil jannati ko abu, inna fil jannati sama, inna fil jannati samaniyata abwab. A aljanna akwai kofofi wanda mai guda takwas. La yadkhulu fiha babun yusamma Rayyan. A cikin kofofin akwai ƙofar da ake kiranta Rayyan, kofofi takwas. La yadkhuluha illa sa'imun, ba wanda zai shiga sai wanda yake azumi. To an yi isharan cewan aljanna an mata kofofi takwas ne saboda rahama ta fi yawa akan me? Akan azabar Allah. Sannan in ka dawo abin da yake gwada haka, Allah ta'ala sai ya ce wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumaran hatta iza ja'uha a'a futihat abwabuha. Da aka kora kafirai gungu gungu zuwa jahannama, suna zuwa futihat, babu wawu, futihat, sai aka buɗe kofofin jahannama. To a gaba kuma sai aka ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ilal jannati, waɗanda suka yi aiki na gari masu tsoron Allah aka kora su aljanna gungu gungu, hatta idza ja'uha, sai da suka zo nan kuma sai aka ce wa futihat abwabuha. Sai suke kiran wannan wawun din a gurin malaman nahu suna kiranta wawu thamaniya, wawun takwas. Balarabe in zai maka irge sai ce maka ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai wa takwas. Kun fahimta? Da haka wawun din da ana kiranta wawu samaniya. In ka duba cikin Alkur'ani zaka gan shi, misali faɗin Allah cikin suratul Kafi, sai yaquluna thalasatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajaman bil ghaibi wa yaquluna sab'atun wa saminuhum. Wawu samaniya, ka gane? Sakkaraha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma. Kai a irgen ma, asa rabbuhu in dallaka kunna an yubaddilahu ko an yubdilahu azwajan khairun min kunna muslimatin muminatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. Kun fahimta? Wawu samaniya yanda Alqur'ani ya zo, wa abkara, wawu samaniya. Sannan at-ta'ibuna al-abiduna al-hamiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'rufi wan-nahuna 'anil munkari, wawu samaniya. Fahimtum? Sannan a cikin Alqur'ani za ga daga ƙarshe saura misali biyu mu rufe, shine yace inna masala Isa inda Allahi Ka masali Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu.
كمثل آدم.
Kwatankwacin Annabi Isa, ku daina cewa Annabi Isa dan Allah ne, kwatankwacin sa kaman Annabi Adam yake. Khalaqahu min turabin, daga ƙasa aka halicce shi, ba Allah bane. Da aka halicce shi daga ƙasa, sun maƙala lahu kun fa yakunu, Allah sai ya ce mai kun fa yakunu. To ka je ka bi kalman Isa a cikin Alqur'ani, za ga ya zo guri 25. Ka bi kalman Adamu, za ka ga shi ma ya zo guri nawa? Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam.
Fahimtum? Al-ijazur raqami kenan. Sannan in ka je misali na ƙarshe, Suratul Kahfi, in ka shiga Allah sai ya faɗa ya ce wala bisu fi kahfihim salasa mi'ati sinina wazdadu tis'a. Sun zauna a cikin kogonsu salasa mi'ati sinina, tsawon shekara 300, wazdadu tis'a, suka ƙara tara. Haka ne ko? To can ƙarshen suran kuma Allah sai ya ce qulillahu a'lamu bima labisu. Labisu, to ka ɗauko kalmar labisu na farko cewan sun zauna, wannan labisu ɗin, wa labisu fi kafi, ka irga kalma, ka dinga irga kalma ɗaya, biyu, uku, har ka je kan ƙarshen ƙulillahu alamu bima labisu, labisu na biyu. Kana zuwa labisu na biyu, in ka irga kalma zaka ka sun baka kalmomi 309 daidai. Wa labisu fi kafihim salasa mi'ati sinina wazdadu tis'a. Ko kun fahimta? To haka yake. Wannan shi suke kira da al-ijazur raqami. To in ka fahimci wannan shine zaka fahimci hakikanin da irin waɗannan ilman. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi. In ka isa zo da irin wannan alqur'ani. Kaga wannan la tuna bi mislihi, wallahi har abada ba za a iya samun irin alqur'ani ba. Kitabun min Allahil jalil jalaluhu qadimun wa baqin la yakhafu zawala. In ji Shehu Ibrahim ko ya ce wani irin littafi ne min Allahil jalil, daga Allah yake, jalla jalaluhu, qadimun, alqur'ani da daddan littafi ne saboda sifan Allah ne, wa baƙin kuma haka zai wanzu, la ya khafu zawala. Alqur'ani baya tsoron ya gushi. Kowane littafi zai iya gushewa amma banda alqur'ani. Fahimtu? To shine Maulana Shehu Ibrahim yake cewa kitabun majidun, alqur'ani littafi ne mai girma, min majidin, daga mai girma Allah kenan ko, mu majadin abin girmamawa, alaika majidan, alqur'ani kuma ya sauka akan ka annabi kana mai girma, inda zil arshi, alaika majidan inda zil arshi, a gurin Allah kai majidan ne mai girma, inda zil arshi, a gurin Allah, wal ma'awa, kuma Allah shine makoman mu. Kitabun, alqur'ani littafi ne, jalilun mai girma, min jalilin, daga maɗaukaki Allah Tabaraka wa ta'ala, munazzalun, abin saukarwa, ala qalbi man ya manyan huddalala ma al ahwa, an saukar da alqur'ani a zuciyan wanda yake goge bata, yake goge son zuciya. Kitabun, alqur'ani littafi ne, azimun mai matukan girma, min azimin, daga Allah mai girma, munazzalun, an saukar da shi, ala a azamil aqwami, an saukar da alqur'ani a bisa mafi girman mutane, mallubsu taqwa, wanda manzo Allah tufansa in ka gan shi, wa libasu taqwa zalika khairun. To mallubsu taqwa, kitabun minallahi aljalil jalaluhu ala almustafa almuktari man lalahu sharwa, an saukar wa manzo Allah wanda man lalahu sharwa, manzo Allah bai da sa'a. Kitabun bihi shar'un min al'arshi nazilu, Qur'ani littafi ne da yake ɗauke da shari'a daga al'arshi ya sauka zuwa wajen manzo Allah, ala khairi makhluqin, ya sauka wa fiyayyen halitta, bihi turfa'ul balawa, da Qur'ani ko da Annabi Muhammadu ake ɗauke bala'i. Alaika bihi hablan min Allah wasiqan, ka riƙe alqur'ani ya zama maka igiya, ka riƙe shi gangam. Fa fihi najatun min dalalin wa min ihwa, a cikin alqur'ani akwai tsira min dalalin, daga bata, wa min ihwa, daga kuma tabewa. Fa ushhidu anna Allah la rabba ghayruhu wa qad ballaga al-mukhtaru wanzahatil aswa, alayhi salatu Allah summa salamuhu salatan biha kullul ibadati qad tudwa, alayhi salatu Allah summa salamuhu salatan biha arqi ila al-ghayati al-quswa, ko arqa biha ila al-ghayati al-quswa. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri da lazim. Gobe za mu tashi sifofin yan aljanna insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, alhamdulillahi rabbil alamin.